الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وياك السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yamma.
Waz-zihari wal kaffara. Wannan babi ne da yake magana dangane da al'ila, wato ila'i, waz-zihar da kuma zihari, wal kaffara da kuma kaffara da mutum zai yi. Lafazin al'ila a larabce yana nufin rantsuwa, an gane ku? Sukan ce kalilul alaya hafizul liyamini, wato abin nan yar uwar Abdurrahman ibn Abubakar tana yabansa cewa kalilul alaya mutum ne baya yawan rantsuwa, hafizul liyaminihi, kiyaye rantsuwa sai yake. Kaga al'alaya jam'i ne na al'ila ko kuma al'aliyya, wato rantsuwa kenan. Amma a shari'ance idan an ce al'ila shine mutum ya rantse cewa ba zai kusanci matarsa ba tsawon lokacin da ya kai wata 4 ko sama da haka. To wannan shine ake kira yayi ila'i. Duk mutumin da ya rantsa ya ce da matarsa wallahi ba ni ba ki daga nan har wata 4 masu zuwa, ko wata 4 da kwana 10, ko wata 5, ko zuwa abin da ya sama, to wannan sai a ce yayi me? Yayi ila'i. Amma abin da bai kai wata 4 ba, kamar ya rantsa ya ce wallahi daga nan zuwa wata 2 ba ni ba ki, wallahi daga nan zuwa wata 3, wata 3 da rabi, daga nan zuwa wata 1, kaga bai kai wata 1 ba, bai kai abin nan wata 4 ba, to wannan ba a kiransa da suna ila'i. An fahimta ko? Ba a kiran shi da suna ila'i, sai dai a ce wane ya rantse ba zai kusanci matarsa ba, kila saboda ladabtarwa. To a nan sai a ga sababin da ka me yasa ka rantse ba za ka kusance ta ba. Idan ladabtarwa ne babu laifi, tunda dama an ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa yana ta'anakum fala tabghu alaihinna sabila. In ko ya zanto cewa ba ta da haƙƙi, babu wani dalili, kai ne kai haka, to kuma sai zanto zalunci kenan. In dan ladabtarwa ne cikin abin da bai kai wata 4 ba, babu laifi, wannan ladabtarwa ne, mutum ya kaurace cewa matarsa, ya yi mata yaji kwana 30, kwana 40, abin da bai kai wata 4 ba. Amma da zarar ya kai wata 4 ya zama ila'i kenan zuwa abin da ya sama. Ina fatan kun fahimta. To wannan babi kenan zai mana magana akan mas'aloli daga cikin mas'alolin ila'i. Az-zihar, menene az-zihar kuma? Shi az-zihari shine mutum ya kwatanta matarsa da bayan mahaifiyarsa, ya ce anti alayya ka zahari ummi, ya ce ke ɗin nan a gare ni kamar gadon bayan mahaifiyata ne. Sukan ce zaharu um dan saboda wato ainihin akan kamanta mace a waɗansu ɓangarori na alaƙa da miji kamar da ake kamanta mai wata dabba da dabbarta. Ma'ana irin yadda mai dabba ke hawa gadon bayan dabbarsa don dangin wani amfani na rayuwar duniya, na sufuri daga nan wuri kaza zuwa wuri kaza. A wani lokaci kuma wannan alaƙa kan gudana tsakanin mutum da matarsa don saboda wata buƙata ta kuma ɗan adantaka da Allah ya halicce shi ko ya halicce ta akai. Ina fata an fahimta. Da haka idan mutum ya ce da matarsa anti alayya ka zahari ummi, ke kam a wurina wato kamar gadon bayan mahaifiyata ne, abin nufi irin yadda yake haramun in ce zan kwanta kan mahaifiyata, haka ke ma haramun ne kuma tare da ke. Ma'ana yayi mai kenan, yayi zihari kenan. To wannan shine abin da ake kira az-zihar a cikin harshen Larabci. Daga lafazin az-zaharu ne, wanda wani lokacin suka ce fulan ne inda hu zaharu ne, idan mutum yana da raƙumi ko yana da doki a ce fulan ma inda hu zahar, wato idan mutum baya da dabbar hawa kenan ko baya da abin hawa. An gane ku? Sai al-kaffara. Lafazin al-kaffara asalin su daga at-taghtiya ne, lulluɓe abu. Wato a shari'ance kuma kaffara shine wato ma yaf'aluhu al-insanu li mahwi dhunubi, abin da mutum ke aikatawa dan kankare zunubinsa ko dan goge zunubinsa. Yayi wani laifi da aka samu tangardar da yana son a kankare masa, to sai kafara dan kafara ta kankare wannan laifi. Wato yanzu za mu magana akan matsaloli guda nawa kenan?
Matsaloli guda uku: mas'ala ta farko ila'i, mas'ala ta biyu zihari, mas'ala ta uku kuma kafara. An Aisha radiyallahu anha قالت آل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من نسائه وحرم فجعل الحرام حلالا وجعل لليمين كفارة. رواه الترمذي ورواته ثقات. Wannan hadisi an karɓo daga ummuna Aisha, Allah ta kare da a gare ta. Tace ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min nisa'i, manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya yi wa matansa ila'i. Abinda take nufi, ya kaurace wa matansa, ba ila'i na ba zai kusance su ba har wata 4, don bai kai haka ba. A'a, yayi kaurace wa matansa, yayi wa matansa yaji, wa harrama, har ma ya haramta wa kansa wani abu. Faja'ala al-harama halalan, ya mayar da abin da yake haram ya zama halal. Wa ja'ala lil yamini kaffara, ya mayar da wato ainihi ya sanya wa rantsuwarsa kaffara. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Wa rawatuhu thiqatun. Malan yayi lamba daga kasa, ya ce qala Tirmidhi ruya an ash-Sha'bi an Masruq an Aisha wa ruya an ash-Sha'bi an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam mursalan wa huwa asahhu. Tirmidhi ya ce an rawaito hadisi daga Imam Sha'bi, shi kuma daga Masruq, Masruq kuma daga Aisha. A wata riwayan an rawaito daga Sha'bi, Sha'bi kai tsaye daga Annabi. Kaga ya zama hadisi mursali domin Sha'bi ɗin nan tabi'i ne. Yace wa huwa asahhu, sanadin da ya zanto mursal ɗin nan shine yafi inganci sama da wanda ya zanto muttasil. Wa fil Bukhari an Anas, ya zo cikin Sahih Bukhari daga Anas dan Malik kala ya ce ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min nisa'ihi, manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya kaura cewa matansa. Wa kana timfakkat rijlu, wato manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance ya faɗi kan dabba har kafarsa ta kumbura. Fa kama fi mashrubatin lahu 29 laila, lokacin da ya kaura cewa matansa dan nan sai ya zauna a wata gona da ke dab da wani tafki har tsawon kwana 29. Summa nazala, sannan sai ya sauko. Fakalo, sai matansa suka ce ya Rasulullah, alaita shaharan, yaya gashi wato mutane suka ce da shi ai kai ila'i cewa za ka kaura cewa matanka har wata ɗaya, yaya aka yi yanzu kwana 29 kuma ka dawo? Fakala sai ce ash-shahru qad yakunu 29, ai wata yana iya zama kwana 29. Wa fi babi mau'izati ar-rajul ibnatahu li hali zawjiha min al-Bukhari, ha kuma ya zo cikin babin namiji je yayi wa iyarsa wato wa'azi dangane da ɗabi'ar mijinta ko halin mijinta cikin Sahih al-Bukhari, ya zo an bin Abbas annahu sa'ala Umar an qissati ila'in nabi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi dan Abbas ya tambaye Umar dan Khattab dangane da kissar yadda annabi ya kaura cewa matansa. Fa akhbarahu, sai Umar ya labarta mishi cewa annaha kanat li ifsha'i Aisha wa Hafsa hadithahu alladhi anzala Allah fi. Wannan ya faru ne don saboda ummuna Aisha ita da Hafsa sun yada wani sirri da annabi ya faɗa musu, ya ce kar su faɗa, su kuma sai suka je suka faɗa. To a sanadiyar haka ne ma Allah ya saukar da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka al-ayat, wanda ayoyin da suka ƙunshi wannan fi qissatin tawila, a cikin wata kissa mai tsawo. Har yanzu da bai kosar da buƙatar mu sosai da sosai da muke buƙata. Ai a can gaba kuma zai maka bayanin me ila'i ne kawai, amma dangane da kisar ai bai gamsar da buƙatar mu ba. To yadda al'amarin yake shine ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min nisa'ihi, manzon Allah yawa matansa ila'i wa harrama, ya haramta kansa wani dangi na abin haram, fa ja'ala al-harama halalan wa ja'ala al-yamin kaffara. Me wannan ke nufi? Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya zo ɗakin Zainab, kamar da hadisi ya tabbata cikin Bukhari, takan ajiye masa zuma ta bashi ya sha. To da Aisha da Hafsa kuma ba sa son manzon Allah ke zuwa ɗakin ta ya sha zuma, abin na kona masa rai. To sai suka yi mitin tsakaninsu da juna, suka tattauna cewa kin ga idan ya zo wurin ki ce kin ji warin tafarnuwa, ni ma idan ya zo wurina zan ce na ji warin tafarnuwa, idan ya so sai mu hana shi shan wannan zuma ɗin.
An fahimta ko? Ya je ɗakin Zainab ya sha zuma ya fito, sai yana zuwa wajen Hafsa sai ce kai warin tafarnuwa ku nake ji. Sai tafarnuwa? Sai wallahi ba wata tafarnuwa da na sha, zuma kawai na sha a ɗakin Zainab. Sai wallahi ni dai wari nake ji. Sai ce to daga yau kuwa ba zan ƙara shan zuma ba. Sai ya haramta a kansa zuma, ya ce daga yau ya daina sha. An fahimta ko? Ita ma waccan yi ɗakin ta faɗa haka, ya ce dai ya kaurace wa zuma. To wannan sai manzon Allah ya haramta wa kansa ne abin da Allah ya halatta masa. To wannan abin na haramta wa kai abin da Allah ya halatta maka, ka'ida in ka yi haka ka gane kuskuren ka ka zo ka tuba, to sai kai kafara ta rantsuwa. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya farlanta muku warware rantsuwar ku shine ku yi mai kafara. Yadda Allah ya bayanin kafara cikin suratul Ma'ida, fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsat ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Ina ba ta an fahimta. To da ya gano cewa ashe abin da suka yi kenan, to sai manzon Allah ya kaurace musu tsawon wata ɗaya dan ya ladabtar da su. Ina fata an fahimta. Yanzu menene dalilin da yasa ya kaurace musu? Wancan abin da suka yi na abin nan dinsa. Wannan a wata riwaya kenan. A wata riwaya daban wanda ba wannan ba, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kuyangi waɗanda suke mata, daga cikin su akwai Mariya al-Qibtiyya wadda ta haifi Ibrahim. To ka'ida idan mutum yana da mata na aure yana da kuyanga, kuyanga ba a raba kwana da ita. Mata ne ake raba kwana, yau ɗakin wancan, gobe ɗakin wancan, amma kuyanga duk lokacin da mutum ya ga dama zai kusance ta. To sai abin ke bakanta musu rai yadda suke yawan ganin annabi da Mariya, gashi kuma kuyangarsa ce. Suka matsa masa lamba a kanta har sai da ya ce kai da gawa da yana haramta wa kaina Mariya ɗin nan, ba ni babu ita. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul hakim. To da haka sai waɗansu malaman su ce abin da annabi ya haramta a kansa shine Mariya ko kuma wata daga cikin kuyanginsa, saboda matsa lamba da waɗansu daga cikin matansa suka yi. Waɗansu kuma suka ce abin da annabi ya haramta a kansa shine mai shan zuma, dan saboda irin wannan abin da aka kitsa tsakanin Aisha da kuma Hafsa bintu Umar, Allah ya kare yadda a gare su duka. Da haka dai wannan abin da yayi na haramta wa kansa halal, an gane ko, sai aka sa shi yayi kafara a madadinsa. Dan haka duk wanda ya haramta wa kansa halal yanzu hukuncinsa shine sai ya kafara ta rantsuwa. Ina ba da gun fahimta da kyau. To dan saboda haka dan ya ladabtar da matansa shine sai ya musu me, sai ya kaurace musu har tsawon wata ɗaya, wanda da aka yi kwana 29 ya dawo. Za mu iya samu a cikin wata riwayan kuma ta Muslim cewa a'a, abin da ya faru ya kaurace musu har tsawon kwana 29, musguna masa da suka yi a gida suka hana shi fita saboda maganar cefane. Umar dan Khattab ne yake magana da matarsa, yana magana ta mai da martani, ya ce ya ina magana kina mayar da martani sai ka ce ba ni ne mai gidan ba. Sai ta dariya, ta ce ka je ka ga yarka a gidan annabi, annabi take maiwa martani ba ni ba, kai ka ce ya mata ba za ta yi da martani ba. Je ka je ga yarka can Hafsa a gidan annabi, annabin Allah take mayarwa martani, kai yanzu ka ce wata ba za ta mayar martani ba. Sai Umar ya je bakin ciki kuma ma ya fa abin da matarsa ta yi masa, yanzu yarsa kuma za ta rinka mayarwa da annabi martani. Sai ya je gida don ya bincika ya je ya same ta, ya ce wai gashi ne wai da annabi na magana ma har kuna mayar da martani? Ta ce wallahi ba ni kaɗai bace, mu dukan mu nan duk muna mayar da martani. Sai ya shiga wajen Ummu Salama, dan akwai dangantaka tsakanin su kuma ita babba ce ba abin nan. Zai buɗe mata wata aka kai ce kai Umar da kankan ba kake ka shiga cikin komai yanzu gidan annabi ma sai ka je ka shiga tsakanin da matansa. Ta ce wallahi sai na kunya. Umar ya ce ko ina ka tsoho baki an ƙyale ka, ka ce kaza ka ce kaza, yanzu kuma tsakanin annabi da matansa ma sai ka je ka tsoho baki. To akan wannan abin da suka yi wa annabi na caccaka din game da abin da ya shafi harkar cefane ɗin nan ko ƙwauro ko korafi dangane da abin da ya shafi harkar cefane, Sai ya kaurace masa har tsawon kwana 20 da kaza. To amma dai Ubangiji ta'ala ya nuna mana matsayin Umar dan Khattab, dan da yake cewa matansa in ma kun ki fa ku sani fa Ubangiji ta'ala zai iya musanya annabi da wadansu ba ku ba. Haka ya faɗa musu. Sai Allah ku ya saukar da aya yana goyon bayan Umar din. Asarabuhu in talaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin saibatin har zuwa ƙarshe wa abuka. Yanzu dai kawai abin da nake so mu fahimta cikin wannan hadisi, manzo Allah ya kaura cewa matansa in ma saboda sababin kulle-kullen da suka yi dan saboda su sa ya haramtawa kansa wani abin da Allah ya halatta masa na zuma ko wani abu, in ma saboda sababin abin da suke tsaya a gaban su suna nuna masa na korafi game da harkar abin da ya shafi ciyarwa, sun kasa hakura da abin da ya ba su. To lokacin da ya haramta a kansa wannan, sai Allah ya wajabta masa kafara ta rantsuwa. Kad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Shine nan arwa ya ce waja adalil yamini kaffara. Rawahu Tirmidhi. Kun fahimci wannan da kyau? To mu koma ta inda mai bayani a ƙasa yake magana. Yace wal ila'u lughatan al imtina'u bil yamini. Idan an ce al ila a cikin larabci shine mutum yayi rantsuwa na kaurace na rashin kusantar matarsa. Wa khussa fi urfi shar'i bil imtina'i bil yamini min wata'i zawja. Wato da idan sun ce al ila a lugha suna nufin dukkan abin da kake yi, sawa'un kauracewa mata ne, sawa'un kauracewa makaranta ne, kauracewa kaza ne, kace wallahi ba zan je ba, sai a ce wani yayi ila'i. Amma a urfin shari'a, a yaren shari'ar musulunci, sai aka mayar da kalmar ila'i ta zanto mutumin da ya rantsuwa ba zai kusanci matarsa ba. Waliza adda fi'luhu ko uddiya fi'luhu biman bimin kai, dan haka ne ma fi'ilinsa na al-ila'u na ala fi'li madi kenan, sai aka yi masa ta'addi bimin, wato da kalmar min, tadminan lahu ma'ana yamtani'una, wato dan an cusa masa ma'anan al-imtina'u. Kamar yadda za a ce fulanun imtana'a min kaza, sai a ce fulanun ala min kaza, sai zanto al'ila din bi ma'ana al-imtina min muqarabati zawja. Ina ba ta mun fahimta. Wato tadmini a cikin harshen larabci a ɗauke wani fi'ili a bashi ma'anan wani fi'ili. Fa idza marat al arba'atu ashhur, idan wata huɗu suka shuɗe, fa imma an yata wa imma yutalliq. To dole ne mutum ko dai wato ainihin ya dawo ya ci gaba da kusantar matarsa, ko kuma in sakinta zai sake ta. Wa qad ishtahara an Ali wa ibn Abbas anna al-ila inma yakunu fi hal al-ghadab. Ya shahara da an rawaito daga Ali bin Abi Talib da Abdullah dan Abbas suka ce ila yana kasancewa ne a halin fushi, kama waqa lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma nisa'i, kamar yadda ya faru ga annabi tare da matansa. Wa Abu Hanifa yaj'alu al-arba'ata ashhur fil ayati ajalan li wuqu'i talaq min qita'iha. A ra'ayin Abu Hanifa ya ce duk mutumin da ya rantsa ya ce ba zan kusanci matata ba, aka yi wata ɗaya, aka yi wata biyu, aka yi wata uku, in ya ce ya dawo yanzu to shikenan aure na nan. Amma idan ya bari har aka yi wata huɗu to aure ya mutu da kansa. Shi ra'ayin Abu Hanifa kenan. Da haka sai mayar da wata huɗu ya zanto shine ƙarshen ajalin da in ya faru to aure zai lalace shi da kansa. Wa hiya inda al-jumhur ajalan li al-mutalabati bihi. Amma a wurin sauran jumhurin malamai, Imam Malik da sauran malamai suna ganin a'a, dan wata huɗu tayi ba za a ce aure ya mutu ba. In dai wata huɗu yayi miji bai dawo ya cigaba da kusantar matarsa ba, mata tana da dama kuma ta je kotu, sai ta je ta faɗa alkali, mijina ya kaulace mun yi wata huɗu, ya rantsuwa ba shi ba ni, gashi an yi wata huɗu tur. To a nan gurin ne sai alkali ya ce to kai wani koma kuma ka cigaba da kusantar matarka. Idan ya dawo ya cigaba da kusantar matarsa me zai yi? Kafara da rantsuwa. Idan kuma ya ce shi ba zai dawo ya cigaba da kusantar matarsa ba, sai alkali ya ce to sake ta. Idan ce ni ba zan sake ta ba, sai alkali kuma ya sake ta a madadinsa. An gane ko? Sai kotu ta sake ta, ƙarfin shari'a ya sake ta kenan. Wa qawluha ja'ala al-harama halalan, da tace ja'ala al-harama halalan ay ja'ala shay'an alladhi harramahu, ya mayar da abin da ya haramta shi, wa huwa al-aslu aw al-jariyatu halalan, abin da da haram da ya haramta shi din yanzu ya zama halal ba da tahrimihi iyahu, bayan ko da ya haramta kansa shi. Wa an Qabisa bin Zu'aib qala sa'altu Zaid bin Thabit wa Ibn Umar amman qala limra'atihi. Wato Qabisa ibn Zu'aib yake cewa na tambayi Zaid bin Sabit da Abdullahi da Umar dangane da wanda ya ce da matarsa anti alayya haramun, ke haramce a kaina. Fa qala jami'an, sai suka ce gaba ɗaya alaihi kafaratu yamin, wato sai kafara da rantsuwa, ba saki ba ne ba.
Idan mutum ya ce matarsa ke haramun ce a kaina, za mu ce ya sake ta? Ba saki ba ne ba, sai ka fara rantsuwa. Dan da'awar cewa haramun ne ƙarya ne, ba haram din bace. Tun da wannan laifi ne sai yayi mai kenan, sai ka fara rantsuwa, tunda at-tahrim din ba a hannun sai ke ba. Wa an Mujahid an ibn Mas'ud fi at-tahrim hiya yaminun yukaffiruha. Haka Mujahid an rawaito magana daga Abdullahi dan Mas'ud, wato daga Mujahid daga Abdullahi dan Mas'ud, dangane da mutumin da ya ce matarsa ke haramun ce a kaina, suka ce ya zama rantsuwa sai ya kafara rantsuwa. Qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ce wa ruwiya zalika an Abi Bakr as-Siddiq wa Aisha. Wannan haka aka rawaito daga Abubakar Siddiq da kuma Aisha, Allah ya kare da gare su. Wa kadhalika man harrama ala nafsihi ghayra az-zawja min ta'amin aw sharabin aw amatin lam yuharrim alayhi shay, lam yahrum alayhi shay wa alayhi kafaratu yamin. Ha kuma duk mutumin da ya haramta a kansa duk wani abin da yake halal ne a asali, ka ce wannan daga yau na haramta kaina tabaran nan, daga yau na haramta kaina agogon nan, daga yau na haramta kaina hulan nan, daga yau na haramta kaina ayaba ko lemo ko gwanda, to duk abin nan da kai kafara ta rantsuwa ta hau kanka kenan. Da kai haramci ba a hannun kai ke ba, kai saba cewa na daina ci wannan wani abu ne daban, ka daina ci dan baka sha'awa, ko dan yana sa tayar ma da zuciya, ko dan yana sa ka wata cuta, ko dan yana sa maka kaza, wannan ka daina yi daban, amma haram wannan baya hannunka. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib. Wa alaikum salam. Wa in azamu talaq, in ko suna nufin saki, fa inna Allaha samiul alim. Allah mai ji ne kuma masani ne.
Malam, wanda ya tafi
Eh?
Wanda ya tafi bata.
Sai ka kai kara kotu, alƙali ya san yadda zai. Duk mutumin da ya tafi bar matarsa kuma shiru tsawon lokacin da ta gaji da jira, kuma tana jin tsoron kar ta fada cikin fasikanci, sai ta kai kara kotu. فوقت الله 4 أشهر، فإن كان أقل من 4 أشهر فليس بإيلاء. Idan abu bai kai wata 4 ba, Abdullahi da Abbas ce ba ila'i ba ne ba, ladabtarwa ne. Wato ila'i irin wanda ake magana a fikihance shine sai ya kai wata 4 zuwa sama da haka. Akhrajahu al-Baihaqi. Wa anhu radiyallahu anhu anna rajulan zahara min imra'atihi thumma waqa'a 'alayha. Wato ya ga maganar ila'i kenan, yana nufin waɗancan hadisan suka shafi ila'i. Kar ku manta mun ce shi mutum ya yi rantsuwar ba zai kusanci matarsa ba. Duk wanda ya kaura cewa matarsa tsawon wata 1, wata 2, wata 3, uku da rabi, da nufin ladabtar da ita dangane da wani laifi da ta yi wanda ya yi wa'azi, wa'azi bai yi amfani ba, to sai ya yi amfani da wannan ƙauracewar a matsayin wa'azi, wannan babu laifi, ya aikata abin da yake halal ne. Kun gane ko? Da ko wanda wa'azi ba zai musu tasiri ba, amma wannan ƙauracewar sai ta musu tasiri. To duk wanda ya wannan ba a cewa ya aikata abin da yake haramun ne a shari'a. Amma idan ya kasance mutum ya wuce wata 4, to kuma ya wuce ka'idar shari'a kenan. Da haka nan mace tana da dama ta kai shi kara kotu. Idan ta ki kaiwa kara kotu ta ci gaba da zama, ba a cewa aure ya mutu, ita ce ta ga dama, ita ce ta tsire da haƙƙinta. An gane ko? Amma matuƙar ta ce za ta nemi haƙƙinta, to shari'a ta ba ta dama sai ta yi ta kai kara kotu. To a lokacin alƙali kuma kirawo shi zai yi. Farko ya ji hakan ne abin da ta faɗa, eh haka ne, yau wata 4 kan bana tare da ita, ko wata 4 da kwana 10, sai to koma. Ka yarda dole ya koma. An zo koma gida shiru ba ta sake dawowa ba, alƙali zai fahimci cewa shi kenan abu ya riga ya wuce ke. Amma in ta sake dawowa ce ai da ya zo gaban ka yi ta alwashi ɗin nan ba abin da yi har yanzu, to kaga nan sai alƙali ya kira shi ya matsanta masa dole ya sake ta don ta je ta aure nan kanta. Kaga adalci kenan na shari'ar musulunci. To amma idan mutum kai bata kai kara kotu ba har shekara 1 har shekara 2, alƙali ba zai iya sani ba lantana ya hukunci. Wannan ita ce ta sayar da haƙƙinta dan ganin damarta, ko dan saboda jahilcinta ko ƙarancin iliminta ko dukkan wani abin da za a iya siffanta ta da shi. An fahimta ku? Kuma gashi ya tabbata manzon Allah ya yi amfani da wannan dama na ƙauracewa matansa har wata tsawon wata ɗaya don saboda ladabtar da su. To wajen wannan ƙauracewa shi da ake magana, idan mutum ya ƙaurace mata cewa ba zai kusance ta ba, to ɗaki zai rinka haɗa su ko ɗaki ba zai haɗa su ba? Ya halatta ya ƙaurace mata ya je wani gida ya kwana?
Ya halatta ya kaurace mata ya bar tsakiyar gida ya zo shago, ko yana kwana a cikin room ɗinsa, ko ya tafi masallaci yana kiyamun laili, ko bai halatta ba? Sanan malamai suke tattauna, waɗansu suna kallon lafazin da ke cikin wahjuruhunna fil madaji, suka ce Allah ce fil madaji, wannan ya nuna kuna ɗaki ɗaya kenan, kila ma kuna shimfiɗa ɗaya, amma kai za ka juya mata baya, ba ruwanka da ita. Duk yadda ta kai ba ruwanka da ita, don saboda ladabtarwa kenan, tunda Allah ce fil madaji. To amma hadisin Bukhari ɗin nan na cewa annabi ya karanta matansa, ai gidan ma baya zuwa gaba ɗaya. To amma yanzu abin da ake jin tsoro shi ne idan ka bai wa waɗansu mazajen fatawar ya halatta ya kaurace mata har ba a gida ba, to in yi tafi ya bar gida wani zai je wurin wani fasikanci. To kaga wannan kawai sai ba ta da amfani, gara ma kare kawai sai ya dawo gida. Dama abin da ake magana ga jarumin da shi zai iya kaurace ko bai damu ba don ya lallasa ta, ko shi ma yana ji a jika amma ya ɓoye nashi damuwar dan ita ta ji. Zai je ta kiyamun lailin sa, yayi ta karatun Qur'anin sa, yayi ta abin nan wanda ko da ya bar gida ba zai je wani wurin fasadi ba. Masallaci za shi ko abin nan, kamar da Ali bin Abi Talib da Fatima ta bata masa sai ya tafi masallaci a gansa. To wannan idan irin wannan ne babu laifi, amma in ba wannan ba ne ba kawai yadda ne zaka kalla shi wanda ya maka fatawa din shi wane ne shi, a kansa ginuwa take fatawa take ginuwa, don fatawa na canjawa daga wani zuwa wani. Abinda aka cewa wani ya halatta wani idan ya zo tambaya ya ce masa bai halatta ba saboda wani dalili da karina. Hadisan da suka rage cikin babin kuma waɗanda za su yi magana ne dangane da abin da shafi zihari. Wa anhu radiyallahu anhu anna rajulan zahara min imra'atihi thumma waqa alaiha. Wani mutum ne yayi wa matarsa zihari, ya ce anti alayya ka zahari ummi, thumma waqa alaiha, sannan sai ya auka mata. Fa ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa qala inni waqatu alaiha qabla an ukaffir. Yazo wajen annabi ya ce lalle ni na yi wa wancan zihari, amma gashi kuma na je na zakke mata tun kafin in yi kafara. Kana sai manzo Allah ce fala taqrabha hatta taf'ala ma amaraka Allah bi. To kar ka sake ci gaba da komawa wurin ta yanzu har sai ka aikata abin da Allah ya umarce ka da shi. Wani hadisi rawahu al-arba'a wa sahahahu at-Tirmidhi wa rajjaha an-Nasa'i irsalahu wa rawahu al-Bazzar min wajhin akhar an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma wa zada fihi kaffir wa la ta'ud. Ya kara a cikin sa cewa kaffir wa la ta'ud, ka je kai kafara amma kar ka sake komawa gare ta. Mun faɗi cewa zihari shine mutum ya ce da matarsa anti alayya ka zahari ummi. To a nan malamai suna tattauna cewa shin mahaifiya ce kawai in mutum ya kwatanta ta da matarsa za a ce yayi zihari, ko kuma ya shafi dukkan matar da take muharrama gare ka? Ina fara mun fahimta. Idan muka ce ya shafi dukkan matar da mata take muharrama gare ka, wato kenan idan ka kwatanta da anti alayya ka zahari ibnati, anti alayya ka zahari ammati, anti alayya ka zahari khalati, duk waɗannan ba haram ba ne a kanka. Kanwar mahaifiya da kanwar mahaifi da yarka ta cikinka da yar kaninka da yar wanka, duk waɗannan ba haramun ba ne ba. To idan ka kwatanta matarka da ɗaya daga cikin waɗannan, shi ma ya zama zihari ko kuma sai in mahaifiya kaɗai? Zance mafi inganci, in ka kwatanta matarka da dukkan waɗannan matan da suke muharramai ya zama zihari, ba wai sai mahaifiya kaɗai ba. Kuna fahimta da kyau? Sannan cikin matan da suke haramun ne a kanka kala biyu ne. Akwai wanda suke muharramat ne ta harimin mu'abbadan, an haramta maka su har abada, kamar mahaifiya, kamar ya, kamar kanwa, kamar ya, kamar kanwar uba ko yarsa, kamar kanwar uwa ko yarsa, kamar yanwa, yar wanka ko yar kaninka, yar yarka ko yar kanwarka. Waɗannan an haramta maka su har abada, inda zaka wanzu a duniya da kai sai ɗaya daga cikin wannan ba za ka aure su ba. Akwai kuma waɗanda suke an harrama maka su ne ta harimin mu'akkata, haramtawa ta iyakantaccen wani lokaci. An bayyana ku? Kamar kanwar matarka lokacin da kake auren yarta, ita kanwar ai haramun ce a kanka, amma har abada a lokacin da kuke tare da matarka. Da zaran ka saki matarka to kanwarta kuma ya zama halal, ka iya aurenta, ko in ta rasu za ka iya auren ne kanwar. Ina fata an fahimta. Amma haɗa su wuri guda ne bai halatta ba. Haka matarka tana da kanwar uba ko yar uba, Kanwar uwa ko yar uwa, ka haɗa matarka da kanwar ubanta ko yar uba, ka haɗa matarka da kanwar uwarta ko yar uwa, shi ma haramun ne. Amma in ka saki ɗaya daga ciki ya halatta kai ne ka aure ɗayar, ko in ɗaya ta rasu daga ciki ya halatta ka aure ɗayar. Haɗa su shine haramun. To kaga wannan za a kira su muharramat, suna cikin muharramat min nisa, amma tahriman mu'akkatan, haramci wanda yake iyakantacce da wani lokaci. To a nan zancen shine mun ce idan mutum ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa wannan zihari ne kaulan wahida. Mun ce idan mutum ya kwatanta matarsa da sauran matayen da suke muharramat tahriman mu'abbadan, shi ma zihari ne ala arjihil aqwal. To yaya idan mutum ya kwatanta matarsa da ɗaya daga cikin matan da ta haramta a gare shi amma ba har abada ba, kamar ya kwatanta ta da yar matarsa, anti alayya ka zahari, sai ya ambaci kanwarta ko yarta, ko ya faɗa amma ɗinta, wato gwaggwanta kenan, ko khala ɗinta. To za mu ce shi ma wannan ya zama Muharram, ya zama zihari kenan. Ina ba za mu fahimta. Da yawa daga cikin malamai suka ce wannan ma zihari ne. Da yawa daga cikin waɗansu malamai suka ce a'a, wannan ba a kiran shi da suna zihari. Amma dai tafiya akan cewa zihari ne, duba da waɗancan ɗin yanzu haramun ne akan mutum, shine abin da ya fitowa fili cikin dalili. Dukkan su masail ne ijtihadiyya, ina fata kun fahimta. To idan mutum ya kwatanta matarsa kuma da wata matar da ba ta cikin waɗannan fa, wata ajnabiyya kawai a titi ta zo wucewa, baka san ma kowace ce ba, ba ta cikin aji ɗaya daga cikin ajuzuwan matan da muka ambata, sai mutum ya kwatanta gadon bayan matarsa da wata, sai anti alayya ka fulana, wata mace wadda take ajnabiyya. To a nan waɗansu malamai suka ce zihari ne, waɗansu malamai suka ce gaba ɗaya ma talaq ne, in mutum ya haka matarsa ta saku ne, ba wai zihari ba ne ba. Daga cikin masu wannan akwai mutaakhiruna min Malikiyya, suna ganin kawai saki ne. Ina ba ta fahimta. Waɗansu malamai suka ce a'a, abin nan da yayi wato kafara zai ta rantsuwa ita ce a kansa, alaihi kafaratu yamin ne. To zancen da ke cewa alaihi kafaratu yamin shi yafi ƙarfin dalili, domin lokacin da ya kwatanta matarsa da wata ajnabiyya, ma'ana kamar yadda waccan ajnabiyya take harama akai na yake make zo me haram, to a nan gurin ya zama haramta wa kai abin da ya halatta, sai yi wancan kenan musashi a can. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, sai zan to hukuncin su shine ne kafaratu yamin. Ina ba dan fahimta. Waɗannan duk mas'aloli ne da suke shiga cikin wannan, ina ba mu su a gurguje dan ba zai iya wa ni ihata da mas'aloli na zihari ba lokaci guda. Abin da yake matuƙar muhimmanci da ya kamata mu kalla kuma shine yadda ya zo a cikin Qur'ani ko hadisi da kuma littattafan fiqh, shine mutum ya ce da matarsa anti alayya ka zahari ummi ko ka zahari ibnati ko ka zahari kaza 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 fulana wa fulana wa fulana wa fulana, ke ɗin nan kamar gadon bayan mahaifiyata ne, ke ɗin nan kamar kaza ce, ke ɗin nan kamar gadon bayan iyata ce, kamar gadon bayan yata ce, kanwata ce, kaza ce. Muka ce wannan dukkan shi menene? Zihari ne kawai wahidan. To amma akwai lokacin da mutum zai kwatanta matarsa da mahaifiyarsa ba tare da yin amfani da kalmar zahar ba, wanda ƙaunar wahidan wannan kaga ba bai nufaci zihari ba a bakinsa, ya ce a wanta kin yi kama da mahaifiyata, yana nufin wajen kyauta, yana nufin wajen haƙuri, yana nufin wajen ilimi, yana nufin wajen farin fata ko bakar fata, yana nufin wajen tsawo ko gajarta. Za ta yi zihari? Zance mafi inganci bai zihari ba, sai dai in a zuciyarsa ya niyyaci zihari, to kamanta matarsa da mahaifiyarsa a lokacin sai zama zihari in ya yi nufin zihari a zuci. Amma in bai yi nufin zihari ba, yana nufin kamanta ta da mahaifiya wajen wani hali cikin halaye ko wajen wata sifa cikin sifofi, hali cikin halaye kamar haƙuri, kyauta, zafin rai, a kaza da kaza da sauransu. A'a, Sifa cikin sufofi, kamar tsawo, kamar gajarta, kamar baki, kamar fari da sauransu. In yana nufin wannan ne a zuci, bai nufaci zihari ba, to wannan bai zama zihari ba. Ina ba da kun fahimta. Dan galibi waɗansu littattafai da muke karanta na fiqhu, ko dai mu kasa fahimtar makasudin masu su, da yawa zaka ji mutanen mu yanzu idan mutum ya tsaya da matarsa, kai, a wanda ke kama da mahaifiya ta sace la ilaha illallah, ai kai zihari, sai ka fara kenan. Ina ba da fahimta. Wanda galibi fuka hawa ba sa nufin haka. Waɗanda suka ce ko ya tsama ko duk wannan an yi guluwi da yawa ƙwarai da gaske. Dole niyya ita ce madarin abin nan, mai mutum ya niyyata a zuciyarsa, tunda Allah ya ce wa laysa alaikum junahum fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. To kaga wannan ai duk akwai da ayar ziharin ne aka faɗa wannan magana da Allah ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatukum wa ma ja'ala adiyakum abna'akum dhalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqq wa huwa yahdi as-sabil ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi ad-din wa mawalikum. Sai ce wa laysa alaykum junahum fima akhta'tum bihi, cikin duk abin da yake bayin walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahim. Ina fara kun fahimta. Wato kenan duk zihari mutum ya kwatanta matarsa da gadon bayan mahaifiyarsa ko wanda take haramun a kansa, ya kanwa, yarwa, yarkani da sauransu, yana nufin zihari din a zuciyarsa, to wannan shine zihari wanda dole sai yayi kafara kafin ya dawo ya ci gaba da kusantar matarsa. Kun fahimta wannan da kyau? To da kyau. Malam ya nan ba a kasa, amma ba za mu karanta ba, mu karanta hadisi ne gaba tukuna. Wa an Salama bin Sakhr radiyallahu anhu qala dakhala Ramadan fa khiftu an usiba imra'ati fa zahartu minha. Wani bawan Allah yake cewa watan Ramadana ya shigo, Salama ibn Sakhr ya ce fa khiftu an usiba imra'ati, sai na ji tsoron kar in je cikin watan Ramadana in aukawa matata in karya azumi na, fa zahartu minha, wai maganin haka sai ne zihari, sai ne mata zihari. Abin da Laraba suke cewa arada an yi buri menene zukaman fa ahdasa juzaman, wato mutumin da ya so ya warkar da zazzaɓi sai ya haifar da kuturta kuma a jikin. Fa zahartu minha, dan haka sai dai mata zihari. Fan kashafa li shay'un minha laylatan, to na yi zihari kuma a wani ɓangare na daren Ramadana din kuma fan kashafa li shay'un minha, sai wani abu na jikinta tufafin ya dan kauce, na ga wani abu na jikinta da zan yi sha'awa. Fa waqatu alaiha, sai na auka mata. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya harrir raqaba, sai ka je ka yantar da baiwa. Fa qultu ma amliku illa raqabati, ya ce wallahi manzo Allah in dai raqaba ce sai wannan sai wuya da wanda wannan wuyan da bana mallakar wuyan bawa kuma. Kana sai manzo Allah ya ce fa sun shahrayn mutatabi'aini, ka je ka azumin wata biyu a jere. Qultu wa hal asabtu allazi asabtu illa min siyami? Ta manzo Allah me yasa da auka maka ba azumin ba? Tsawon awannin da aka yi da rana ne fa nake ta tunanin ta da dare ya daje na auka mata tana yi zahari, yanzu kuma ta ce yanzu in yi wata biyu, wata biyu ma ya gagara. Kana sai manzo Allah ce at'im faraqan min tamrin, ka je ka ciyar da sanho guda na kayan abinci na dabino, 60 miskinan, ga miskini 60. Akhrajahu Ahmad wal arba'atu illa an-Nasa'i. Imam Ahmad da marwayata hadisi guda waɗannan saurato in banda Nasa'i. Wa sahaha Ibn Khuzaimah, haka Ibn Khuzaimah wa Ibn Jarud da Ibn Jarud a cikin littafin Al-Muntaka. A taƙaice hadisin yana da tsawo, amma malam ya takaita mana shi a nan. Abinda malam ya sa lamba a nan gurin a ƙasa duk yana so ya kawo mana hadisin ne, amma shi ma ko bai kawo waki asalin yadda yake cikin ruwaya ba. Da aka sai na fifita gara in karanta mana daga cikin Al-Muntaka na Ibn al-Jarud din, ɗaya daga cikin marwayatan hadisin wanda yake shine na ƙarshe da yake Ibn al-Jarud. Ga littafin sanan gurin. Shi Imam al-Muntaka ya ce haddathana Muhammad ibn Yahya qala haddathana Yazid ibn Harun qala akhbarana Muhammad ibn Ishaq an Muhammad ibn Amr an Ata an Sulaiman ibn Yassar an Salama ibn Sakhr al-Ansari qala. Salma ibn Sakhr al-Ansari dama shine wanda muke magana kansa. Salama ibn Sakhr al-Ansari qala ya ce kuntu ra'an wa qad utitu min jima'in nisa'i.
Yace ni kam namiji ne, kowa ya san an bani ƙarfin kusantar mata, ma lam yuta ahadun ghairi, irin abin da cikin mutane ban san wanda aka baki wannan sha'awar. Falamma kana min Ramadan, lokacin da watan Ramadan ya zo, zahartu min imra'ati hatta yansalika, sai kawai ne wa matata zihari har watan Ramadan ya wuce, faraqan min an usiba min layli, dan kar in je in auka mata a cikin wani ɓangare na dare na, minha shay'an, in auka mata kan wani abu. Fa uttabi'u fi zalika, ƙarshe a zarge ni cikin haka din, hatta yudrika din naharu, har yini ya zo ko kuma yini ya sake zuwa, wa ana la astati'u an anzi'a. Wato yana jin tsoron kar ya je ya kusanci matarsa cikin dare kuma bai gama biyan sha'awarsa ba alfijir yake to kuma shi ba zai iya tsayawa ba, ma'ana na da ƙarfin sha'awa kenan. Ka jira faɗin gaskiya abin da yake cikin yanzu ne ga faɗin wannan fallasa ne. Fa baina ma hiya takdumuni zata lailatin, yayin da ta zo tana min wata hidima cikin dare, idin kashafa li minha, sai wani ɓangare da jikinta ya bayyana gare ni, fa wasaftu alaiha, sai na auka mata. Falamma asbahtu, yayin da na wayi gari, gadautu ala qaumi, sai na tara ƴan uwana, dangina, makwabta na kusa, na ba su labarin ga makwabta bargazar da na jiya. Fa akhbartuhum khabari, na ba su labarin kaina. Fa qultu lahum, nace da su, in tariqu ila rasulillah fa akhbiruhu bi amri, ku je wurin manzon Allah mana ku ba shi labarin halin da nake ciki, a ji ko zan samu wata afuwa, ni dai da kunya in je in faɗi wannan maganar, da Allah cikin ku a samu waɗansu da tije su je su faɗa. Fa qalu, sai suka ce, la wallahi la nafa'al, suka ce wallahi ba za mu je ba. Na takawwafu an yanzu fina qur'anu, muna jin tsoron kar mu je aya ta sauka mu zanto ma mun shiga cikin tarihi. Aw yaqula fina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam makalatan yabqa alaina aruha, ko kuma in ma aya bata sauka manzon Allah ya faɗo wani zancen da wato a kaskancin da yake cikin zancen mu ma ya shafe mu, ko fallasar da ke cikin zancen mu ma ta shafe mu, ko tsiraicin da ke cikin zancen mu ma ya shafe mu. Walakin yazhab fasna ma badalak, suka ce ka in zaka je ka je kai da kanka. Fa qultu ana bi zak, sai na ce to shikenan zan je ni da kaina. An ga ha ba na ke tare ko da aw yaqulu fina shay'an walakin fasna ba badalaka, suka ce ka je kai da kanka. Fa kharajtu hatta ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa akhbartuhu khabari, ya ce sai na fita na je na samu manzo Allah na ba shi labarin kaina. Fa qala li anta bidhak, ya ce kai kai wannan. Fa qultu ana bidhak, ya ce ni ne wannan. Qala anta bidhak, yanzu kai ka aikata haka? Qultu ana bidhak. Qala anta bidhak, qultu ana bidhak. Fa amdi fi hukm Allah, ya ce manzo Allah ne ba kowa ba, zartar da hukuncin Allah a kaina hukunta. Wato hikimar manzo Allah yana so ya tsoratar da shi sosai kan abin da ya dan nuna masa ba goyi bayan sa ba. Yace fa inni sabirun muhtasib, duk hukuncin da Allah ya ce ayi mun kazartar a kaina, fa inni sabirun, zan yi haƙuri, muhtasib, zan nemi lada wurin Ubangiji. Kana sai manzo Allah ya ce i'ti raqaba, i'ti raqaba, je ka yantar da bawa. Qala fa darabtu safhata unuqi, ya ce sai na taba wuya na, fa qultu wallazi ba saka bil haqqi ya rasulullah ma asbatu amliku ghayraha, ya ce wallahi manzo Allah banda wannan wuyan ban mallaki wani wuya ba ni da bawa. Qala fa sum shahrayn mutatabi'aini, kai shi azumin wata biyu a jere. Qultu ya rasulullah wa hal asabani ma asabani illa fi sawm, sai manzo Allah ba azumin ne ya jawo mu wannan abin da na yi ba yanzu. Qala fa at'im 60 miskinan, ka je ka ce da miskini 60. Qultu wallazi ba asaka bil haqqi laqad baytna laylatana wahshan ma lana asha, sai Allah manzo Allah miskini 60 daren jiya ma mun kwana wahshan cikin wasifar yunwa, ma lana asha, ba mu da abincin dare, haka mun kwanta muka yi tawakkali ga Allah. Qala izhab ila sahibi sadaqati bani Zuraik, ya ce to kaje wurin mai wani cikin kabilar Bani Zuraik mai bayar da zakkan cikin su. Qala Yahya wa thawabu Zuraik, Yahya ɗaya daga cikin marwaita hadisin ya ce abin da yake ingantacce shine Zuraik ba Ruzaik ba kamar da suka faɗa. Fa qul lahu falyadfa'ha ilayk, kace in ya tara zakka tunda dama shine sa'i din su ya baka. Fa atihim anka minha wasqan min tamrin 60 miskinan, ka ɗauki wasu ke ɗaya shine sa'i 60 ka bai wa miskini 60. Sun masa in bi sa'irihi alayka, in wani abu yayi ragowa cikin abin da ya baka shikenan ka je kuma ka kai wa iyalinka, ka taimaka kanka wa na iyalinka da iyalinka.
Kana ya ce farajatu ila qaumi, sai na dawo wurin yan uwana da makwabtana. Fa qultu wajadtu indakum ad-dhiqa wa su'ar ra'yi, wurin ku dai na samu kunci da mummunan shawara lokacin da na zo na fallasa kaina wurin ku. Wa wajadtu inda nabi sallallahu alaihi wasallam as-sa'ata wal baraka, ya ce a wurin annabi na samu yalwata al'amari, na samu albarka. Dan ba a ce abu guda ɗaya ba, sai aka bani wajen three options: idan ba za ka iya yin kaza ba ga kaza, idan ba za ka iya yin kaza ba ga kaza, ko kunta ta kuka so ku yi. Kada amara li bi sadaqatikum fadfa ilayhi, ce manzo Allah ce a wurin ku ma zan zo zakar da kuka tara a bani ku kawo. Kana ya ce fa da kawo hali suka tara mun zakar, na je ne kafara, sauran kuma na kai gida muka ta riga ta. To wannan hadisi bai shahara sosai dangane da hukuncin zihari ba, amma dai ingantacce ne. Abin da nake nufi ba shine ya shahara a bakunan mutane ba. Hadisin wa ya fito wa fili a lamarin zihari? Hadisin matan nan ta je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Khawla bintu Sa'laba. To ga hadisin ta ya kawo, ya ce haddathana Muhammad bin Abdul Aziz bin Yahya al-Jazari qala haddathana Muhammad bin Salama an Muhammad bin Ishaq an Ma'mar bin Abdullah bin Hanzala an Yusuf bin Abdullah bin Salam qala haddathatni Khuwailah bint Sa'laba. A wata riwayan akan ce mata Khawla bint Sa'laba, a wata riwayan akan ce mata Khuwaila, ko Khuwaila bitasgir ko kuma Khawla bitakbir, duk abin da ka faɗa yayi. Bintu Sa'laba wa kanat inda Aus ibn Samit, ta kasance ƙarƙashin auren Aus ibn Samit, akhi Ubada ibn Samit, dan uwan Ubada ibn Samit, an gane ko, radiyallahu anhu. Qalat tace dakala alayya zata yawmin fa kallamani bi shay'in wa huwa fihi kadhajari. Tace wata rana kawai mijina ya shigo sai ya faɗa min wani abu, na fahimci lokacin da ya faɗa na cikin fushi. Faradattuhu, ni ma sai na mayar masa da martani. Fa ghadiba, sai ya fushi. Fa qala anti alayya ka zahari ummi, zihari kenan. Thumma kharaja, tace sai ya fita. Fa jalasa fi nadi qaumi, ya je zauna wajen abokanan hira na mutanensa, dandalin hira. Thumma raja'a, sai ya dawo da daddare. Fa aradani ala nafsi, sai ya neme ni. Famtana'tu minhu, ni kuma naki. Fashaddani, ya kama ni da ƙarfi. Fashadattuhu, ni kuma na kubuce da ƙarfi. Fa ghalabtuhu bima taghlibu bihi almar'atu ar-rajul ad-da'if, tace na ci nasara a kansa da abin da mace take cin nasara akan rabon namiji da shi. Ba ta biya ni ba. Sai dai a bar shi a haka. Ita ma ba ta fasa kwai ba. Sai shi sai ta ci nasara da abin da mace ke cin nasara da shi akan rabon namiji. Su abin da suka ce duk ƙarfin ɗa namiji a gaban ƴa mace zai iya zama rago idan ta ga dama. Tana da makullan a hannunta, ta san me za ta yi. Shikenan kuma zai zama rago a gaban ta kenan. Fa qultu, nace da shi kalla wallazi nafsu kuwailata bi yadihi, tace na rantsa da wanda ran Kuwaila ke hannunsa, la tasilu ilaiha hatta yahkum Allahu fi yawfik, babu ni babu kai har sai Ubangiji ya zartar da hukunci a tsakanina da kai, hukumahu hukuncinsa. Thumma ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tace sai na zo wajen manzon Allah tsira da aminci, ashku ma laqitu minhu, ina kai karan abin da na game da shi. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zawjuki wa ibnu ammiki, ya ce gashi mijinki gashi dan baffanki, wato dama auren gida aka musu kenan. Fattaqillaha wa ahsini suhbatahu, cikin tsoron Allah ki kyautata mu'amalar ki da shi. Qalat wa ma barihtu, tace wallahi ban bar wurin ba hatta nazala alqur'anu, hal qur'ani ya sauka. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, hakika Allah ya ji zancen wannan da take kai kawo tana mai da magana tsakai da ita a cikin lamarin mijinta, hatta ta ilal kafara, har aka je ƙarshen wurin kafara. Thumma qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce mai murihi falyatik raqabatan, ya ce da shi ya je ya yantar da baiwa ɗaya, ya yantar da bawa mumuni, ya yantar da baiwa. Qultu wallahi ya nabi Allah ma indahu min raqaba ya atiquha, tace wallahi manzon Allah baya da baiwa da zai yantar. Qala manzon Allah ce murihi falyasum shahrayn mutatabi'ain, je ki ce yayi azumin wata biyu a jere. Fa qultu ya rasulullah shaykhun kabir ma bihi min siyam, Dattijo ne ba zan yin azumin wata 2 a jere ba. Kana manzo Allah ce fali ta yin 60 miskinan, kaga ta zama lauyan mijinta ya zaga gaban manzo Allah. Fali ta yin 60 miskinan, ki je ki ce ciyar da miskini 60. Ai inda ta yanzu ce ma abin ya bata haushi ta ce eh fara ya faɗa masa Allah a kala masa miskini 60 kaɗai ya manzo Allah. A ba zai yi ba, ya yi kaɗan sai masa 100 da. Manzo Allah ce fali ta yin 60 miskinan, ya je ya ciyar da miskini 60. Qultu ya nabi Allah, tace ya ma'aikin Allah, ma indahu ma yut'im, tace wallahi ba da abin da zai ciyar da miskini 60. Kana manzo Allah ce sanu'inuhu bi araqin min tamrin, ya ce za a ba shi sanho guda na dabino. Wal araqu, mai ruwaito hadisi ce abin da ke kira da al araq miktalun, wato wani sanho ne yasa'u 30 sa'an, wanda zai iya ɗaukan wato sa'i 30 na dabino kenan, wato za a ba shi rabi kenan. Manzo Allah ce za mu taimaka masa da rabin kafara kuma zai nemi rabi. Qultu, mata ta ce sai na ce wa ana u'inuhu bi araqin akhar, ya ce ni kuma zan ba shi wani sanho da in ka ba da rabi na sa'i 30, ni kuma zan ba shi sa'i 30 kuma ya je cika yi kafara. Kana manzo Allah ce kada ahsanti, hakika kin kyautata, fal yatasaddaq bihi, je ki hada ki baki ya sadaka. Ka ji matan dawa. Yanzu dai yan kaɗan kaɗan ko? Kaga yan wata ce ko za ta yi alherin sai ta tuna maganar da ya faɗa mata ya bata haushi sai ta fasa. To ko ba so in mutum zai tuna abin da aka yi da ai ba wani zai alheri a duniya. Dole sai ka ƙoƙarin ka mantar da abin da aka yi jiya ko shekaran jiya. Ka gina abin daga kamar ga ka kusa da kabari, so kake ka bayar ka karɓa kuma ka mutu. To amma idan sai dan yana tuno maka ai lokaci kaza an mun kaza, sai kaga mutum ya zo zai alheri kuma sai ya fasa kuma. Sai mutum ya yi da zuciya, dama an ce wa mun yuqa shuha nafsihi, aha, sai wanda ya fada da rowar zuciyarsa. In ba haka ba kowace zuciya halittar nan ta rowa akwai ta, sai dai mutum murkushe take kawai, wanda ya fi wanda ne, wanda ya fi wanda dannewa da murkushewa. To Allah shi mana gaban kai. Ina ganin mas'alolin zihari suna da yawa ƙwarai da gaske, amma dai a fahimta ta wannan hadisai guda biyu da mun karanta su da wannan littafin sun ƙara babu haske. Da ke da hadisin kaula mukan same shi ne a gutsire ba da yalwarsa makamancin wannan ba. Dukan da sai mu dakata a nan. Gobe idan mun zo kafin mu shiga babi na gaba sai mu karanto su waɗannan ayoyi na cikin kadasani, mu yi musu fassara ta filla filla dan mu haɗa su da babin duk su shiga ƙasar, sannan sai mu shiga babin gaba insha Allah. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mun fara da tambayar ka sannan sai mu karanto na hadisan.
A dangane da ila'in nan, kamar mutum da ke da mata biyu ko uku, sai ɗaya ce yake so ya mata ila'i. Ya iya rarraba kwanan su, sai ya shiga ɗakin ya je rabe kwanan sauran iyalinsa ba su kwana su.
Abin da mai tambaya ke cewa mutum ne yake da mace sama da ɗaya, to ɗaya ce sai laifin da yake so ya mata ila'i, ya halatta ya mata ila'i ita kadai ya kaurace mata, ya daina raba kwana da ita sai sauran don saboda ladabtarwa. Haka ko wasu malamai suka ce. Na sha jin ko Malam Abdulrahman yana ba da fatawa kan haka, amma abin da ake jin tsoro a irin wannan, idan aka faɗa mutane wanda bai fahimci makasudin ba sai ya amfani da fatawar ba ta inda ya dace ba. Abinda kawai zai iya yi in yana son ya ladabtar da ita a irin wannan babin, sai ka ce ya ladabtar da ita a ɗakinta, ya ladabtar da ita a ɗakinta, wannan yayi shi da nake gaba za a shiga rudani ba, domin babu yadda za a yi wai ka ce za ka ladabtar da matarka ta ga ta ka shiga ɗakin kishiyarta, wai ladabtar da ita kenan, ba za ta iya fahimtar wannan yaran sosai ba. Ina fata an fahimta. Duk da cewa na sha jin waɗansu malamai suna faɗa, amma dai
A yafi
ladabtar da ita a ɗakin ta zai.
Salamu alaikum. Ya mutum da ya sake matarsa har sau biyu amma yana mata kome, to sai wannan ya sake ta na uku, amma wani malami ya ce wai ba ta saku ba don annabi ya ce la talaq fil ghadab, kuma ya ce hadisin ya inganta, ana ɓoye shi saboda masu ganganci ne. Tabbas ya inganta wannan hadisin ko?
Shi hadisin da wannan riwaya la talaqa fil ghadab, Ban taba ganin sa ba, amma akwai wanda na gani cikin ma'anarsa wanda yake magana akan la talaka fi ighlaq, wato babu saki lokacin da mutum ke cikin tsananin fushi, wanda kansa Ibn al-Qayyim ya gina dan ƙaramin littafin da yayi da suna Igasatul Lahfan fi hukmi talaqil ghadban, wato agaji ga wanda yake cikin kunci dangane da hukuncin wanda yake cikin fushi. Ma'ana mutumin da yake cikin fushi mai tsanani ya saki matarsa, sakin ya saku ko bai saku ba? Kun gane ko? Shi Ibn al-Qayyim a nan gurin ya tace zantuka na malamai, ya kafa hujja da waɗansu ayoyi da hadisan manzon Allah wanda yake nuna sakin bai saku ba. To amma shi fushi din yana da mataki ne. Akwai mataki na fushi da kana iya hankaltar duk abin da ka faɗa, ka iya sanin kuma abin da baka faɗa ba. Bayan hucewarka daga fushin, idan aka tambaye ka da mai da mai kace, zaka iya faɗa, na ce kaza, na ce kaza, na ce kaza. Ko da wani ya kara ba za ka ce wallahi ba sam ba haka ba ne ba, ga duk na haddace maganganuna. To dukkan fushin da zaka iya kiyaye mai ka faɗa, da wa kake zaune, a wani hali kake ciki, wannan fushin saki idan kai shi ya saku. Amma dukkan mutumin da ya kai matakin fushi na ba zai iya tuna me ya faɗa ba, bai ma san me ya faɗa ba, irin matakin fushin da ya lulluɓe zuciyarsa gaba ɗaya, to irin wannan shine Ibnu Qayyim ke cewa idan mutum ya saki matarsa a wannan lokacin bata saku ba. Kamar yadda dukkan uku da zai kulla a lokacin nan, ko kasuwanci ko kwangila ko menene duk, ko ya kulla ko ya warware, duk bata warware ba, saboda lokacin bai sa abin da yake faɗa ba. An gane ko? Daidai yake a wannan lokacin da mutumin da yake cikin maye, hatta ta alawa mata kulu na kenan. In mutum yana cikin maye na barasa, to wannan yana cikin maye na matuƙar fushi. To shine Ibn al-Qayyim ke magana akan sa. Wannan maganar hadisin da ma'anarsa ya inganta, amma da wannan lafazin da aka faɗa shine nake shakka.
Assalamu alaikum. Malam, ina
Sai kawai mutum ya bambanta mutane tsakanin fushi a matakinsa na farko da fushi a matakinsa na biyu. Wannan ko mutum tsakanin shi da Ubangiji, in ka faɗa masa fatawar ya je ya aiki da ita, shi ya zai iya san hujjar da zai faɗa wa Ubangiji. Allah ya sani in ka yi saki cikin fushin da lalle baka san abin da kake faɗa ba. Allah ya sani kuma in fushin bai kai wannan matakin ba, kai ne kai sakin yanzu kuma sai kake so ka mai da shi wannan matakin don a ce sakin bata saku ba, duk Allah ya sani. Na.
Ina hukuncin yadda yawancin mutane wani lokaci idan matan su ta haihu ba su sake saduwa da ita sai bayan shekara, sai ɗan ya shekara?
Wannan dai kan ai ba dalili ba ne ba. Yana yin haka ne wani kila don saboda kar ta sake samun juna biyu, ko ita matar ta yi haka ta kaura cewa namijin ko ya zo ba za ta ba shi haɗin kai ba, ko kuma shi ya kaurace mata dan ba ya son ta sake samun juna biyu. Inda yarjejeniyar juna ne, su biyun duk sun yarda sun amince za a yi haka, kuma hakan ba wanda ke cutuwa, shi ba ya cutuwa, ita ba ta cutuwa, ba wanda zai matsa musu akan wannan. Amma in ɗaya na cutuwa, to dole ne ɗaya ya ansa buƙatar ɗan uwansa, ya zama tilas kenan, tunda ba na nasi ne ya nasi abin da ya ce kawai idan tana cikin jinin al'ada, jinin biki ne, mutum ba zai kusance ta ba. Ko yau ta haihu jinin biki ya kawar da mata shi kenan, sai fa akwai larura tunda wurin kamar ta haihu kuma akwai buƙatar jiya ke.
Assalamu alaikum. Bayan ya kaurace mata na wata 3 sai ya dawo ya kusance ta sau ɗaya, sai ya sake kaurace mata. Ya wannan lamarin yake?
Sai a tambaye shi me dalili. In dai da sunan shi, kar mu ɗauka cewa ita ƙauracewa ɗin ita kaɗai ce hanyar ladabtarwa, ko da ita Allah ya fara. Ubangiji ya fara da wa'azi, fa izuhun ne sai an fara wa'azi. Wa'azin nan kila naka, kila kuma na wani malamin ba kai ba. Dan idan baka iya wa'azin ba, za ta karɓa ba. Wani lokacin ko ka iya wa'azi, in ka ga ayoyin da za ta yi wayo kake mata, dan dai abin ya shafe ta ne. To sai ka samu, sai ka je ka samu kasa ɗin wani malamin, sai ka kawo mata cikin malamin da ta iya yarda da shi. To wa'azi dai shine matakin farko har kafin a je kaurace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani ne yana da mata guda huɗu. In ya zo ɗakin sauran mata guda uku, al'aurarsa kan iya biya masa buƙata, amma a ɗakin ɗayan baya iyawa, kuma har aka shekara kusan a haka tana haƙuri. To yanzu malam, wani shawara za ka ba su?
Irin wannan yana faruwa wani lokacin saboda sihiri ko.
Kuma shi namijin baya sha'awar matar. Akwai matsaloli da dama da suke haifar da wannan. In mutum ya zama a matsayin zai riƙa jin koke-koken mutane na auratayya, zai gano matsaloli da dama na lokaci. Akwai namijin da yake haka tana faruwa, da aka yi bincike aka yi bincike, sai ce wallahi tallahi abin da yake faruwa rashin tsaftar matar. Da ya shiga ɗakin ta kawai sai ji baya sha'awar ta, ko magana sai kuma haushi za ka fi. Daga ƙarshe da ta zo tana tsafta ta zama kamar sauran, sai kaza sai kaza, sai ji kuma shi kenan babu wani abu. Duk wannan tana faruwa. Akwai kuma wanda yake sihiri ne kila aka yi. To a irin wannan dole sai an warware sihirin ta hanyoyin da suka dace, ta hanyoyin ayoyi na Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai an yi haka. To idan aka samu aka warware wannan, to insha Allah sai ga an ci nasara.
Sai tambaya na ƙarshe, idan hukuncin wanda ya saki matarsa shi da ita a ɗaki kuma ya mai da su biyu a ɗaki?
Bisa ga sauran malaman da makaranta a nan gurin wanda muka ce da saki da komai duk sai an kafa shaidu, wato yanzu ya zama dole ya zo ya kafa shaidu kenan ya yi saki ya dawo da ita. Akwai kuma malaman da suke ganin cewa in dai mutane ba su san sakin ba, ba lallai ba ne kuma sai ka sanar da su komawa. To amma dai faɗin yana da amfani, saboda shi faɗin idan kai baka faɗa ba ko ita bata faɗa ba ko kuma jama'a ba su sani ba wajen kirgen, ta iya zuwa daga baya son zuciya zo shiga ciki, kuna zaune bayan kuwa wa'adin ku na zama ya kare tuntuni, ma'ana an yi adadin sakin da ya kamata a ce an rabu. Sanin mutane na taimaka ka ga mutum ya nisanci haram wani lokaci, da yadda in ba su sani ba kuma sai ya ci gaba. To a nan sai a ba ku fatawar lalle ne ya sanar da dan mutane su sani. Wa alaikum salam.
Wannan tambaya na kan
Daga kai shi kenan.
Zaka ai abin da wannan mutum zai idan yi wannan idan ya jihadi kamar biyan miskinai. To kamar yadda wannan ya ce baya da halin da zai ci da miskinai, amma aka ce je wajen wasu ya karɓa. Kamar yanzu misali mutum baya da halin ko ba inda zai je karɓi wannan abin da zai ci da miskinai.
Sai zan to bashi a kansa, in ya samu zai biya. In ya mutu sai wakilansa su biya masa. Dama bashi iri biyu ne, akwai bashin da ya shafi Ubangiji, akwai bashin da ya shafi sauran mutane. Bashin da ya shafi Ubangiji kamar mutum ga zakka bai fitar ba, kaga ta zama bashi a kansa. Ga kafara bai riga yayi ba, bashi ne a kansa. Yana daga cikin abin da ba a raba gado sai an biya wa mutum shi bayan mutuwarsa. Ina fata an fahimta. Misali idan mutum bai samu yayi ba har ya mutu, kaga za a sayar da gidansa za a biya bashin wani in ba a samu wanda ya zo biya masa ba. Saboda haka mutum bai kamata mutum ya sakaci da haƙƙin Allah a kansa ko kuma haƙƙin mutane a kansa ba. To sai mu dakata haka, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum. Sai Allah kai mu gobe da.